Shehu ya ce bambancin tafsir da tadabbur. Ko kun san menene bambancin su? To ku biyo mu a wannan bidiyo namu don ku samu bayani.
Ya auri mace na tsawon wata 3 ko wata 6 saboda gudun kar ya fada cikin zina in ya yi tafiya, ya je ko karatu ko aiki ko tafiyan kasuwanci a wata ƙasa. Suka ce akwai kuma auren mut'a wanda 'yan Shi'a suka yarda da shi. Bambancin su, auren mut'a lokacin ɗaura auren ana faɗan cewa za a auren zai ƙare nan da wata kaza ko shekara kaza ko kwana kaza. Yarinyan ta sani, waliyanta sun sani, a shaidu sun sani. Shi kuma aure na ɗan lokaci, azzawajul mu'aqqat, akwai ha'inci a ciki. Shi ana ɓoye niyyan ne. Shi wanda zai yi sakin a ran shi ya sa cewa idan ya gama zaman karatu a wannan ƙasan, ko ya gama kasuwancinsa a nan ƙasan, ko in ya gama aikin da ya zo yi zai sake ta, amma waliyan ba su sani ba, matan ma ba ta sani ba, ya ɓoye a ran shi ne. To a zahirin shari'a ya halatta, amma kuma akwai ha'inci a ciki, shi ma ba zai so a wuriyarsa a haka ba. So sai aka yi ta cece kuce a cikin social media. To ni maganan da nake da shi akan wannan maganan auren mut'a da auren na ɗan lokaci wanda ake ɓoye niyya ba a sawa a cikin akdi lokacin ɗaurawa, ba a sa shi a sharaɗi, dukkansu a wannan zamanin ba su muke buƙata ba. A wannan zamanin ba aure na ɗan lokaci ba ne. Yanzu idan ka ce ka yarda miji in ya ji sha'awa yana wata ƙasa baya kusa da iyali, ba zai iya zuwa da ita ba misali, ya yi aure. To ita kuma da take gida fa? Na ce ita da take gida, ita ma tana da buƙata irin shi. Zai yadda ta yi aure na wata 3 ko wata 6 kafin ya dawo? Zai yadda? To idan aka hana ta yi aka bar shi ya yi, akwai adalci? Musulunci kuma addinin zalunci ne ko na adalci? Wala yazlimu rabbuka ahadan, inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa halarta auren muta na wani lokaci, lokacin da aka je Tabuka, waje ne mai nisa, mai nisan tafiya, an ɗau lokaci, sai aka sa alewa maza wannan ‘yar daman a wani situation da ya faru daga baya kuma ya zo ya haramta shi har abada. So wannan shari'a na ɗan lokaci ne, ba wanda zai dace da tsawon zamani ba ne. Da zai dace da tsawon zamani da za a duba ɓangaren mata ma. Sannan akwai ɗan bambanci kaɗan tsakanin mace da namiji wajen alaƙar aure. Shi namiji a yanda aka ƙera shi, an yi shi ne mai karɓan ta'addud, wato mai yin mata fiye da ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ita kuma mace dama ba ta auren maza fiye da guda ɗaya a lokaci ɗaya. Ita kanta inda za ka hira da ita ba za ta so a ce ta yi aure a nan gidan ta fita ta aure wani a nan gidan ta fita ta aure wani a nan gidan ta fita, ba ta so. Ta fi son ta tsaya akan miji ɗaya da son samu, larura ke sa a rabu har a je a aure wani. Da haka ita a wancan lokaci ba a ba ta daman ita ta je ta yi auren mutu'a saboda ita ma mijinta baya nan ba. Saboda wani ɗan dama ne aka bayar na ɗan lokaci kuma ya faru ya wuce. So namiji kuma dama mai karɓan mata kala-kala ne, tunda na auren kala-kala har huɗu. Shi yasa yake iya shi yayi irin wannan auren na ɗan lokaci, mace ba ta iya yi saboda ɗabi'anta ma baya karɓa. Ita ma da za ka ce mata za ki yadda ki aure na ɗan lokaci, za ta ji abin ya ba ta kyama. Sai dai waɗanda ɗabi'ansu ta lalace saboda lalacewan zamani. Amma ba mace da take son maza biyu ko maza uku, amma namiji ba haka ba ne. To wannan shine fuskan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba na ɗabi'ansu a wancan lokacin, ya taɓa bawa maza daman da matan ba su samu. Amma a yau, a zamanin yau da zamanin da lalacewa ya yawa, an kafa kamfanoni da yawa na lalacewa, na ɓata halaye, kamfanonin zinace-zinace wanda ake neman Ake tara manyan kuɗi, biliyoyin daloli a duniya da su. Ana tallatawa ta fim, ana tallatawa ta waƙoƙi, ana tallatawa ta littattafai, ana tallata su har ta cartoon, animation da sauransu. To abin da ya kamata mu fi mai da hankali a kai ba maganan auren mut'a ko aure na ɗan lokaci ba ne. Abin da ya kamata shine mu ƙarfafi aure mai kyau, mu ƙarfafi aure mai kyau. Saboda me? Saboda mata yanzu population ɗinsu ya fi na maza. Tun da aka yi duniya kuma haka Allah ya ga dama ya yi, mata sun fi yawa akan maza. To amma yanzu saboda tasirin Turawan yamma, ana ta tallatawa al'umman musulmi, musamman 'yan boko a cikinsu, yin mata ɗaya. To mata ɗayan nan illa ne ga al'umma, saboda in an ce kowa ya auri mata ɗaya, mata da yawa za su saura ba miji. Don haka yanzu mu kuma mu yi akasin na Garb, na Turawa, shine tallata aure huɗu ga wanda suke da iko, da ƙarfafa aure mai kyau, ba wa'annan raunanan aurarrakin ba da suke cikin littattafan fiƙo, auren mut'a, auren zawajul misyar, zawajul mu'aqqat, zawajul wane ne, zawajul urf. Duka waɗannan ba lokacin raya su ba ne. Lokacin raya auren sunna, aure na asali ne wanda aka haifi kowa akan wannan tsarin auren. Yanda suke sauwaƙe zina, suke sauwaƙe lalata, suke tallata shi, suke yaɗa shi gida-gida a midiya da ko'ina, al'ummar musulmi mu kuma sai mu yi akasi, mu rinka kushe shi, muna ɓata shi, muna tsananta hanyar shi, muna tattoshe hanyarsa, muna ƙazantar da shi, muna bayyana illolinsa ga ma'aurata, ga marasa aure, ga mujtama, ga 'yan mata da zaurawa. Mu ƙarfafi aure mai ƙarfi. Idan za ka yi tafiya, ka san cewa kana da buƙatar mace, to ka tafi da matanka. In ɗaya ce, saboda kar ta tafi babu yara, babu mai kulawa da yara, kai mata biyu ko uku ko huɗu. In dai har kana da ikon zuwa ƙasashen waje kan ya kamata kana da ikon yin aure uku ko huɗu, saboda a jirgi ake zuwa, ana kashe kuɗin gida a can mai tsada. Za ga gida a irin wannan ƙasashen a wata ɗaya sai ka biya naira miliyan 1, naira miliyan 2 a wata fa, ba a shekara ba, a wata. Akwai abokina da yake Canada, ya ce mun a wata miliyan 1.800 yake biya a kuɗin Najeriya, kuɗin ɗakin da yake zama. Kuma kaga ɗakin ɗan ƙarami. Ko a nan ƙasan, irin ƙasan Misira da suwaye, za ka yi mamaki abin da ake biya a wata. A wata sai ka biya 500,000, 300,000, gida mai bai wuce ɗaki biyu ko ɗaki uku ba a tattakure. Wani sa'in ma ɗaki ɗaya. A irin ƙasar China, a Beijing, sai ga ɗaki bai wuce ɗaki ɗaya da ɗan ƙaramin falo ba, wani sa'in ma ba falo, ko a Faransa. So tun da har kana da hali ne har kake zuwa waje, to kai mata huɗu. In dai kana da mata huɗu, ba ka rasa ɗaya da za ka yi tafiya da ita ba. Ya fi akan a ce an sauwaƙe masa aure na ɗan lokaci. Turawa ne suke wasa da aure. Mutum sai ce zai auri wata, ta yi masa, ta haifa masa yara, sai ya rabu da ita, sai yara su ta tashi ba tarbiyya, su zama shegu. To mu a nan arewaci ana auren ma wai ya aka kare da tarbiyya? Ana auren ma, amma ya aka kare da tarbiyyan yara? Kaga mutum ya auri mata uku, huɗu, bayi da iko. Bayan Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wala nukallifu nafsan illa wus'aha. Amma ya auri mata uku, huɗu, ya haifi yara 30, 40, baya bai san inda suke sallah ba, bai da kuɗin makarantansu, kuɗin asibiti, kuɗin inda za su zauna ma bai da shi isasshe. To dan me za mu rinka irin wannan aure wanda ko dabbobi ma ba sa irin wannan? Sai dai dabbobin da suke irin wannan. Duk inda suka je suka samu ta mace su sadu da ita ta aihu, saboda dama ana son 'ya'ya ne kawai. Amma ɗan adam an masa tsari, an gaya mishi matan da zai aura da wanda zai da halal a abincinsa da haramun a abin shansa. An tsara masa komi saboda shi karimi ne, shi bakon Allah ne a bayan ƙasa, walƙar karamna bani adama. So da haka ni ina ganin wannan tattaunawa da ake a social media Akwai abubuwan da muka fi buƙata a tattauna a kansu. Me waɗannan abubuwan? Shine kidnapping, fashi da makami, satan shanu, tsadar rayuwa, tsadan mai, tsadan abinci, rashin tsayayyen wuta, rashin hanyoyi, hanyoyin fitar da amfanin gona ma ƙauyuka babu, ba network, ba service a inda ya kamata a samar da network saboda tsaro. Yawan mutuwan mata wajen aihuwa, yawan tara yara barkatai suna yawo a titi, ba sa samun tarbiyya, ba sa samun ilimi. Yawan yara mata ƙanana masu talle, ya za a mai da su makaranta? Me yake kawo tallan? Aje a magance shi, yaran su tafi makaranta. So kaga duka waɗannan da a ce su za mu yi ta magana a kansu a social media, a dukkan mimbarorinmu na wa'azozi da hudubobi, da zai fi amfani, saboda gwamnati in ta ji ana ta maganan abu tana jin tsoro, ta damu saboda siyasanta, sai ta tsaya ta fara gyarawa. Amma kullum sun ji kuna maganan zawajul misyar, zawajul mu'akkad, zawajul mut'a, zawajul urf. Kullum sun ji kuna maganan hukuncin maulidi, bid'a ne ko sunna ne, yana da asali ko ba shi da shi, hukuncin musabaka, hukuncin dangala wando, hukuncin muryar mace al'aura ne ko ba al'aura ba, hukuncin riƙe casbi, hukuncin sake gemu. Haba jama'a, haba jama'a, wai ƙananan abubuwa ne za mu tsaya mu shagala da su mu manta da manya? Mutum ne jikinsa fa akwai kansa, Allah ya kiyaye, sai sauro ya cije shi, ko kuɗin cizo ya cije shi, ko cinyaka ya cije shi, shikenan sai ta ihu yana yawo na nunawa, cinyaka ta cije ni, cinyaka ta cije ni, kai cinyaka ta. Ya manta da kansan jikin shi, ko kuma ya manta da kanjamau ɗin jikin shi, ko kuma ya manta da wani karayan da yake jikin shi. Da Allah, wanne ya kamata ya fi mai da hankali? Eh? Eh? Da me ya kamata ya fi mai da hankali? Wannan kansan ita kisa za ta yi, amma sauro kana shan anti-malaria shikenan. Amma mutsini ko cizon kuɗin cizo ko cizon cinyaka, an jima da kanshi ma zai daina zafi. To al'ummanmu yanzu muna cikin timing bomb ne, bomb ne da aka samu wanda wani lokaci sai ya tarwatsa kowa. Amma mun tsaya muna magana akan auren muta, saboda mutu'an muke so, jin daɗin muke so, ba gina al'umman ba. Muna yin fatawa akan abin da zai dace da son zuciyarmu. Zai damu da yadda zai magance kansan shi ne, ba zai damu ne da jinyan cizon kuɗin cizo ko cinyaka. Yanzu yara nawa ne ba sa zuwa makaranta? Ya za a yi a kauda wannan matsala? Shi ya fi muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku ranar kiyama a cikin al'ummatai. Da Allah, al'umman da zai alfahari da ita al'umma ce ta gari ko al'ummar banza? In an ce abu alfahari za a yi da shi, abun rawan gani ne ko abun Allah wadai? Eh, abun rawan gani ne, ba alfahari da abun banza. To ya ce zan yi alfahari da ku, ba fa yana nufin wai ɗan daba ba ne ko kidnappers zai alfahari da su, ko yara masu yawo a titi ba sa ko sallah sai satan waya, su shiga masallatai su sace takalmi, su sace waya, su shiga kasuwa su sata a shago, su fasa shago, su shiga unguwanni a lunguna suna buge mutane, suna ƙwace kayansu, suna shan wiwi a cikin kango. Dan Allah, wa'annan ne annabi zai alfahari da su? Kana so ka haifi irin wannan yara? A sai ba aihuwan kawai ake so ba, aihuwan al'umma ta gari ake so, masu hali na gari, al'umma saliha, al'umma mai tsoron Allah, al'umma mai sallah biyar, mai zakka da azumi da hajji, mai tausayi, mai jinƙai, masu taimakon juna da gina kansu da ta'awun da kuma producing, suna kera abubuwan da duniya za ta amfana. Amma yanzu Turawa ke amfanan duniya. Dukkanmu nan consumers ne, dukkanmu kayansu muke saya. Mu ina amfani da za mu yi wa al'umma? Su zo nan su kwashe sinadaranmu, su kai kasashensu, su sarrafa shi, su zo su sayar mana kayan da tsada fiye da ma kuɗin sinadaran. Irin wannan al'ummar ne annabi zai alfahari da ita tsakani da Allah? To al'ummar da suke arewa fa kenan.
Irin al'umman da in ka ji an ce yara barkatai, irin waɗannan ne fa arewa da ake barin su a titi suna yawo. Mutum zai je ƙaro aure, wai sai ya ɗibi yaransa ya kai su cikin gari almajiranci, su je su yi bara saboda ya samu inda zai saka wata amarya. Wannan ina aikin hankali a nan? Ita ma wannan ma in tayo a kai yaranta ita ma bara. Irin al'umman da annabi yake so, masu yawa masu albarka, su ne waɗanda iyayen suna da ƙarfin ɗawainiyar ɗaukar nauyinsu, iliminsu, tarbiyyansu. Ka san inda suke sallah, inda suke wazifa, inda suke karatu, ka san shigansu da fitansu, ka san lafiyansu, ka san wajen zamansu, kana kula da su 24 hours. Ba wai kana haifan yaro kai sati ma baka san inda yake ba, har kai wata. Akwai wanda zai kai yaron shi ba almajiranci sai ya shekara guda bai ko kira malamin bai je duba shi ba, bai kira waya ba, bai tura ko loman tuwo ɗaya ba. Sai dai a saki yaron ya je ta bara kororo kororo a titi. Sai ga awoyin baran shi ya fi yawa akan awoyin karatun shi. Wani ma wasu ma yan 24 hours bara ne a gidajen mai, wasu ma a garin su suke, a gaban iyayensu suke fita suna wannan abu, kuma ake dangana wa musulunci wannan kasantan. Musulunci addinin hauka ne da zai ce ya yadda yaro dan shekara 7, 9, 10 ya je ciyar da kanshi? Wannan ba son zuciya ne kawai, son zuciya ne, ba gaskiya ba ne. Mu gaya wa kanmu gaskiya, ko da mun gaza wajen bin gaskiya, mu faɗi gaskiya. In muna faɗa ne za mu samu ƙarfin bin gaskiya. Don haka malamai masu tattaunawa a Facebook da sauran kafofin sada zumunta, don Allah don annabi, musamman za mu rinka yaɗawa cikin al'umma. Ilimi kala biyu ne. Akwai ilimin da ba a yaɗa shi a cikin al'umma saboda ba shi ake buƙata ba, saboda cutarwansa zai fi yawa akan amfanarwansa. Yana karewa ne tsakanin ma'abauta shi, manyan malamai. Akwai ilimin da kuma na ammatun nasi ne, kowa ana so a isar mishi, wanda shi al'umma suka fi buƙata. Misali yanzu taimama, ba a bukatan taimama saboda yanzu ko ina akwai ruwa. Kafin ka buƙaci taimama sau ɗaya, za ka buƙaci sanin online business, kasuwanci ta online, me hukuncin sa musulunci. Za ka buƙaci sanin maganin da mata ke sha al'adansu ya ɗauke, in ya ɗauke su samu su yi sallah, su samu su yi azumi, ya hukuncinsa yake? A barta akan ɗabi'anta ta yi al'ada yadda ɗabi'anta ya zo da shi, ko ana da daman a bata wani magani a asibiti ta sha ya tsaya don ta samu ta yi ɗawafi ko ta yi aikin hajji don kar al'ada ya hana ta yi misali. Irin wannan za a rinka tattaunawa. Shi yasa muka ƙirƙiri wannan karatun cewa daga 12 zuwa 1 a rinka tattauna irin abubuwan da zamani ya kawo su, shari'a kuma ya yake kallon su. Amfanin ƙirƙirar ilimin fiƙihu kenan fa, don ya warware wa musulmi matsalan su na yau a addinin su, ya za su gyara shi na yau. Shi yasa kullum fiƙihu ana so a rinka sabunta shi, saboda abubuwa suna sabuntuwa, wuri da al'adu da zamani yana caccanzawa, da hali da yanayi da canzawan ilimi da wayewa yana caccanzawa. Da haka fatawa na canzawa da canzawan irin wannan abubuwa. Amma ka je ka tara mutane kana musu magana akan Ummul walad, ina Ummul walad din take? Ba yayin su ake ba yanzu. Ai mun san Ummul walad ko? Eh? Ummul walad shine mutum ya je ya so kuyanga ya aihu da ita, to sunanta Ummul walad, ko namiji ne ko ta mace. To wannan tana da wani daraja akan sauran bayi, shine ba za ka iya sai da ita ba ko ka kyautar da ita. Ita ba ya bace tunda baka ce mata kayan ta ba, amma kuma ta tashi daga baiwa kamar sauran bayi, don sauran bayinka kana iya kyautar da su ko ka sai da su. Amma ita wannan tunda ka aure ta har ka aihu da ita, to ta zama Ummul walad, ɗanta ya cece ta, ya bata daraja tunda ta haifi ɗa mai yanci, tunda uban shi sayyid ne, shi mai yanci ne, to ƴaƴanta ma sun zama masu yanci. To sai ka zauna ka tara jama'a kana musu magana akan Ummul walad, kana gaya musu kuna saɓani akan shin hukuncin nan zai hau kanta idan ɗan namiji ne ko idan ɗan na mace ne, ta mace ne. Ba shi ake buƙata ba. Yanzu ina ma bayin suke, ba su da yawa, ba a yayin su a duniya. Gwanda gwanda ma nan yammacin Afirka, amma a duniya babu. An kashe wannan, an canza wa bautan salo, an mai da shi aikin gwamnati yanzu shine bauta.
Aiki da ake wa kamfanoni, ana biyayya wa mamallakin kamfani. So mu fi tattaunawa, muna zaƙulo abubuwan da zai amfane mu a yau. Abin da ya kamata a rinka tattaunawa a kai shine kuɗin gwamnati na baitulmali da gwamnoni suke facaka da shi, da shugabannin ƙasa suke facaka da shi, da ministoci da kwamishinoni da MD da DGs da sauransu. Me hukuncin wannan? Sun yi gululi kenan. Wa man yaglul yati bima ghalla yawmal qiyamah. Ma'anan gululi shine ka ɗibi dukiyan da kai ma akwai haƙƙin ka ciki, amma ka zo ka ɗiba ka haɗa da haƙƙin wasu, shine gululi. Shine hukuncin ɗiban dukiyan asusun gwamnati. Kaga mutum ya zama gwamna, a danginsu duka ba wanda ya mallaki biliyan 1 na naira, amma daga ya zama gwamna sai ya zama shine na ɗaya a kuɗi a jihar su. A ina ya samu kuɗin? Albashinsa ne? Nawa ne albashin gwamna a Najeriya? Eh, ya wuce miliyan 2.5 ne? Albashin shugaban ƙasa ya wuce naira miliyan 12 ne? Amma kuma saboda damammaki na hannu sai ga mutum ya zama biloniya a dare ɗaya. Zai ba wa kanshi kwangiloli ba bisa ka'ida ba, zai ba wa kanshi wasu allowance allowance, zai ɗebi wasu mahaukatan kuɗi wanda zai kai ƙasar waje har ya mutu ma bai amfani da su. Ya bar ƙasansu da yunwa da talauci. Wani ya yi cefanen jiya da ƙyar, ya yi na yau da ƙyar, na gobe ma bai san ya zai yi. Amma shi kaɗansa ya je ya kwashe biliyoyin kuɗi. So don haka mu dai muna jan hankali da Allah da Annabi, a dage, a yi ƙoƙari, a san me za a rinka yaɗawa cikin al'umma, a san me za a rinka tallatawa, a san me za a rinka koyar musu na ilimi. Akwai wanda ba su iya baƙi ba kuma musulmi ne, ba su iya karatu da Arabic ba, ba su iya rubutawa ba kuma musulmi ne, yara ne ma ƙanana, mu ba bar maganan manya. Don haka wannan ya kamata mu nemi yadda za mu magance shi. Akwai wanda bai iya tsarki da wanka ba, akwai wanda addinin ma bai shiga ba, suna so a musu da'awa a musuluntar da su, amma ba a yi haka ba. Wannan shi ya kamata mu fi mai da hankali. Salamu alaikum.
Wato idan kun yi tunanin wannan bidiyo ya yi zurfi, wannan bayanan sun yi zurfi ko sun gamsar da ku, to ku jira zuwa bidiyon mu na gaba ku saurara abin da Shehu radiyallahu anhu yake cewa.